Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci daga nan sashin Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Har ila yau ma muna tare da babban bakon da muka yi kamunsa a wannan makon, wato matashi ɗan gwagwarmaya, wato Comrade Abba Sani Fantami, wato ɗan gwagwarmayar nan da kuka saba jinsa a kafafen sada zumunta na zamani. Comrade Abba Sani, barka da wannan lokaci.
Yawwa, masu sauraro kuma na muku barka. Amma ni fa yanzu ba ɗan gwagwarmaya, ɗan kasuwa ne yanzu.
To, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan kasuwa.
To yauwa, a haɗa duka, amma dai yanzu na fi ba kasuwanci ƙarfi ne yanzu. Ɗan kasuwa, matashin ɗan kasuwa za a
To, masha Allah. To, barkanmu, za mu tattauna ne ta cikin wannan shiri mai suna Makomar Matasa. Comrade, duba ga yadda muka ga matasa yanzu ake samun koma baya ta wurin tashi su nemi abin kansu da kuma zaman kashe wando, ba wani hoɓɓasa da suke ƙoƙarin yi su ga sun tallafi kansu da kuma sauran al'umma da suke tare da su, sai dai zaman kashe wando kawai a gida, babu wani wannan. Kuma za ka iya ga mutum yana tare da babbar waya, bai san ma me zai yi da ita ba. Duba da ganin cewa yanzu zamani ya kawo mu wanda da wayar hannunka nan ma za ka samu maƙudan kuɗin da ba a tunani, amma na sai ga wani bayi da ko experience ne na wannan abu. To, me za ka ɗan jawo hankalin matasa gami da irin wannan abun da suke?
To, ni a farko zan yi cewa dai, to a yanzu an zan zaman kashe wando a Najeriya. Tunan matashi yana zaune, in ya aiwarsa zai mining. Shi ma yana harkar neman kuɗi ce.
To ai duba ga wani har yanzu wasu su suna gani ma wai mining din ma wai ɓata lokaci.
To gaskiya za mu ce a yanayin halin da aka shiga na tsadar rayuwa da wahalu. Muka da tun tsohuwar mulkin gwamnatin Buhari aka rage wannan banza. Da za ka tashi yau in ka saba gida ana ciyar da ka, za ka samu gidan ma ba a ci a ƙoshi ba. A dole ka tashi ka yi buga buga ka sai za ka nemo. To aka zo kuma wannan gwamnatin ya bala'in da tsadar rayuwar tililin gaba. To sai za ka samu kafin gan matashi na zaune ba abin da yake yana da matuƙar wahala. Sai dai ka ce inda barbaru da matashi yake sun yi kaɗan, ko kuma a shi ya da mining zalla zai ci, ko kuma crypto zai ci. Ma'ana dai ga matasa yanzu kawai sun tsaya su iya hanya mafi sauƙi ko su ci abinci a kai. Amma zaman banza kan yana da wahala gaskiya yanzu. Ba ya babu ba ne, akwai. Amma duk wanda ga zaman banza, to wallahi gidansu akwai ne. Da wallahi ba da gidanku ba girka ba, ka zaman banza ba zai yi ba.
To ai duba da ganin cewa wasu matasan zaka ga ga abin da mutum ya kamata ya yi domin ya je ya samu ano, za su tsaya suna duban menene ko kuma a ce abin da wani sun ga yayi abin da ake samun kuɗi sosai a kansa.
Yawwa, Su kira abu nasu na kansu, yawwa.
ba za su tsaya kuma su kirkiri wani fasaha nasu ba Da zai kawo musu kuɗi ba, sai dai su tsaya su ga a'a, wannan ya fara wannan sana'a, to shi ma irin ta yake so ya domin ya ga an fi samun kuɗi a wannan.
To a wannan ɓangaren abin da zan ja hankalin matasa, matasan mu shine na farko, arziki nufin Ubangiji ne. Idan Allah ya baka da abinci a wannan harkar, to wallahi baka da abinci a kanta. Ko duk duniya za ta haɗu a ce lallai sai ka yi kuɗi ko ka samu kuɗi a harkar, wallahi ba za ka samu ba. In mun zai gane haka, to na farko ya matakin nasara, da matakin nasara rayuwarsa. Yawan kana na harkar kasuwancin kuma kantanta ko ka rena ta, kana yi gaba akwai abinci ka ciki, wallahi za ka zauna ka ci sosai. Amma gaba abinci za ka canza wancan. Duk lokacin da Allah ya saka gane yadda ka ci abinci, ko ba a yawa ba, in za ka cika koshi har ka biya bukatu ka ɗan taimaki wasu, to alhamdulillah ka zauna kanta. Yanzu ka tsaya ka rena sana'a, yanzu masu sana'a irin jari bola, masu irin data, irin sana'a mu a da in aka cika yanzu ko aure ka je tambaya mata zaka ce min sana'a kake data, ga ana ma dariya, data zaka riƙe mata, saboda a rena sana'ar.
Sosai ma.
Amma bullar irin mu a harkar sai mu da aka fara rena cewa shi data ba sana'a ba ne. Wala akwai da sun yi sun ƙarfin sai data, amma ta sanadiyar irin mu wallahi suna son sai dawa kuma sun haɗa ta da kasuwancin suke kuma suna kanin buɗi na gaba. Yanzu masu jari jari bola, yau kana matashi ka dan jarin 50,000 ka baya ka jari bola 100,000, ya ga ana rena ka. Ka ba waye gari harkar Allah ya buɗa maka harkar, wallahi ka zama miliyoniya, motoci kake saya na jari bola kana kaiwa.
To ai da Suna kyamatar
Ga matasa a sauran su ina kawo wannan. Yau wasu ya sana'a duk yana daga cikin reni abin da matashi zai ce. Yanzu a cikin sana'o'i akwai sana'a da matasa suke kyama, akwai sana'a da matasa suke renawa, akwai sana'a da matasa suke ɗaukar ta a banza. Suna ga sana'a ce ana samu, amma sun ɗauke ta kai a banza, ba ba. To duk wannan mataki in ka yanzu in ka rena sana'a, yau Allah ya abinci ka shigo abin ka shiga ka ga yana ci abinci shi a ciki, sai ka je kai za ka yi, to sai ka zo kuma Allah ba abincin ka a ciki.
Kai ma ita za ka Sosai ma.
To kaga akwai wannan duk ƙalubale wanda kai mai hankali da mai nema ya kamata ce ka mai da hankali akai, ka gane ina ne Allah ya maka abincinka. Idan gane haka shine yawancin mutane suke shan wahala wallahi.
Sannan kuma buri, sai ga in wani na samun 5,000, 3,000 kullum, kai ma ka ce ka shiga ka samu. Kuma ga Allah ba haka ya kaddara ba.
Sosai.
Kai a ƙarshe ma ga kun fara hasada juna tsakanin ta shigo tsakaninka da aboki, shi na samun kuɗi har ka kai baka samu.
Eh, shine yake ga hasada ya Kuma duk harkar yana ga
kuma har ka in ɗaya ce. To kuma kowa da hanyar ci abincinsa, tare kuke abu, kuke nema, kuke kasawa, kuke kaza. Hey, shi Allah ya buɗa masa, Allah ya buɗa maka ba. To wannan Ubangiji ne kawai. In muka yi da haka cewa kowa ya ci abinci, sannan baka dan junan ka hasada ba, ba ka huta wallahi a matsayin ka matashi. Kuma in ka kashe zuciyar ga yau duk wanda ga gashi babba a Najeriya, ko yayi tara kuɗi ko matashi ne kaga ya samu ɗauka kawai, wallahi bayan kan sama ne Allah ne.
Sosai ma.
Yanzu kamar mu yanzu matasa muke sai data yanzu a arewacin Najeriya, alhamdulillah da mu yi kaurin suna. Wallahi kafin mu akwai matasa sun fi mu ilimi, sun fi mu kuɗi, sun fi mu sanuwa, sun fi mu ba irin hanyoyi. Amma kuma yanzu sai kaga an fi jin mu da sunan mu sama da su. Akwai wanda kasuwancin data ma sun kai shekara 5 tun ma ba mu san me datan ba ana kasuwancin ta ba suke yi, amma kuma Allah ya sa yanzu mun zo mun danne su.
To kuma Fahimce ka.
Duk wannan yana ga cikin abu ɗaya.
Menene zaka faɗa wa matasa duba ganin, ko in ce menene wannan matakin nasarar da har kuka zo ku in ce kuka wuce wasu ma da ake tunanin wannan abun sun fi kauri a ɓangaren nan?
A fa na farko shine har ga Allah, duk abin da zaka yi kowane ne ka tsarkake zuciyarka first tukuna. Duk abin da zaka yi ka tsarkake zuciyarka ba, to wallahi ko Ubangiji baka nasara ma zai jarbar ka, zai zama jarba a gare ka. Da ba ka tsarkake zuciyarka, sannan duk wanda zaka aike shi ka kyautata masa, ko mai zaka aiki da shi a wani harkar ka kyautata masa, sannan kamar da gaskiya da adalci. To wallahi sannan ka taimaka iyaye da yan uwa, duk inda wani roƙe ka kaga cewa wani cin hali, daidai gurgurdu Allah taimaka masa. Allah ya san abin da kake da shi, kuma ya san taimakon da kai. Wallahi iyaye ya sa maka albarka, masu wanda kake da su ka kyauta musu, yan uwa sa maka albarka, wallahi ba abin da ya wuce wannan, sai dai ka ta ganin buɗe a harkar ka. To amma wani abin muka rasa.
To duba
musamman uban in akwai abincin ka a harkar.
Sosai ma.
To wannan abu da dama muka rasa yasa ake
Duba da ganin cewa wannan sana'a taku ta sai da data, wani zai ce ai shi bai da jari da zai irin, to wani irin shawari zaka ba matasa, ko irin yana ga kuɗin da bai da shi bai kai matakin da zai fara wannan
To harka duk harkar gata a duniya nan tana ƙalubale tare da ake fara ta. Wallahi wannan harkar data din da bashi na fara ta. Ba kuɗi na ba, ba na ba, ba na naira 50,000 ko 100 da na zo na isa kala da bashi. Da bashi da ka sani ka je ka aro kuɗi ka zo ka yi harka, wallahi da haka muka fara ta.
To da fatan dai matasa kun ji abin da Comrade ya gaya muku dangane ga kar a rena abun da matakin da za a fara akan kowace irin sana'a ce. Da ƙanƙantan kuɗinka za ka iya kama ko da wace kalar sana'a ce, kuma idan kai haƙuri a cikinta ka cimma duk wani burin da kake so ka ma'ana ka ma duk wani matakin da kake so ka taka za ka reaching ɗinsa insha Allah. So kuma daga bisani wani irin shawari za ka ɗaura kuma ka ba ma matasa akan irin wannan sana'a taku?
To alhamdulillah, abin da zan ƙara cewa ga matasa, musamman matasa da suka yi karatu da wanda ma ba su yi karatu ba, da wanda suka yi diploma, digiri, NCE sun dawo ba sana'a, kimiyya duka da sauransu. A lokacin da ke karatu, kar ka sa a ranka cewa wai za ka gama a gwamnati baka aiki. Mu yara ne, amma mun san me yake faruwa a ƙasar. Gwamnatin da kanta sha faɗa cewa tun ita ba ta da aiki na ta ba al'umma Najeriya, balle kuma ce duk matasa suka yi karatu gaba ɗaya ce sai an ba su aiki, ai ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ya gwada tun kana karatu ka fara kanka creating wani abu wanda kake ganin cewa wannan kasuwancin za ka yi, kasuwancin kala kala ne. Kana zauna a gida wayan ka ka business ka, kana zauna ƙasa a gida kana cinikayya, kana hada-hada abubuwa kala kala da yan ƙasashen waje da sauransu.
Sosai ma.
Kana zaune za ka kai za ka creating kanka me wani abu ya kamata ka yi wanda za ka dogara da shi, ko da ba biya maka batun gaba ɗaya ba, ya zama cewa ka rage wahalhalu na rayuwa ko ka rage wani abu na zaman banza da kai a matsayin ka matashi kake yi. Ko da baka yi kasuwanci ba, wallahi harkar yanar gizo ga su content creator na Facebook na biya Najeriya. Yau inda ka za su fara biya na, duk da yana da followers, ya da na ji daɗi.
Sosai ma.
Da miliyoniya za tarar da wadda ne wannan biya da Facebook za su fara na matasa da yawa su ci abinci.
A ba za mu ce ka salala ba tukuna.
To example Example yanzu, to duk kankanta followers ka Facebook ma, in kana content creator ɗin nan, kana dan editing video ka hada, wallahi zaga da ka fara za kuma matasa biya. Akwai wani gayi Da ya kira ni kwana, ba zan fa amince masa, amma na tabbata zai ga wani bidiyon. Wallahi kusan naira miliyan 2 a wata ɗaya samu a shafinsa.
A wata guda?
A wata guda wallahi. Ya kira ni zai sai mota, ina ba shi.
Kuma ba wai wani kuɗi ya
Yawwa, ba wani kuɗi ba, abin da ya zuba ko data da yake basirarsa, kuma wallahi ba dan kowa ba ne ba. Yadda muke kan bar kasuwancin, ba dan kowa ba, wanda ya san iyayen ba ko ba abin da iyayen suka tara mana, haka shi ma yake. Kawai mataki ne in ka bi ka da nauyin ka yi kai wancan abin ka koya a haka ka tabbana basirar ka har Allah ya saka cima. Yanzu da lokaci Allah ya kawo shi Facebook, bidiyo za ka fito a kana ɗin nishaɗantarwa kala kala, sai ga bismar biyan ka.
Sosai ma.
A baya sai ka wata ɗaya, wallahi ba ma'aikacin same shi a Najeriya.
Sosai ma.
A wata ɗaya suna biyan ka dala 1,000, ba kawai wacce a wajen su, amma kai a Najeriya miliyan da wani abu.
Sosai ma.
Wani ma'aikaci ne yake aiki da digiri ko masters da albashin sa na halaliya a Najeriya yake wasu albashin?
Gaskiya.
Sai dai zaɓaɓɓen na siyasa.
Akwai ma'aikatu dai irin daban-daban.
Yawwa, amma na muga aikin gwamnati nake faɗa maka, aikin gwamnati nake faɗa maka na federal ko kuma na state, in dai digiri kake yi kuma aiki da bai ka ba allowance ko wani abu ba, to ba wanda za baka miliyan 1 da wani abun nan.
To comrade, me kaman yanzu a matasanmu 'yan mata, za ka ga wasu ina gani sukan posting suna sai da irin wannan sana'a ta data ɗin nan da sauransu, wasu kuma sai suke kamar rena abun ko suna ga "A, wannan ai sana'a ce ta maza." To me za ka ce akan haka?
A lala, a gaskiya ina jin daɗi da kuma jin takaici idan na ga mace tana irin wannan kasuwancin. So har ga Allah mun san in dai mu a musulmai Hausawa, al'adar mu ba a san mata da kasuwanci da mu'amala da maza ko da sauwa ba. Amma yanayin rayuwa ya canja.
Sosai.
Yarinya tana budurwa ba ta iya cewa sauran ta ban kuɗin kaza, ba ta roƙon shi, iyaye ko ba su iya mata buƙata ba, kaga akwai matsala.
Sosai ma.
To amma wani ƙani ƙan sa ga mata suna yi sai da data, sai da ɗan kunne, sai da kaza, abubuwa ga suna yi wanda kai in matar ka ce ko yarka ce in kana kishin ta ba za ka ji daɗi ba, in dai kai mai kishi ne.
A, to
Amma kuma ba da kai suka iya ina so Zan zo, ban zo ka ansan ka ba.
ina kai ka.
Ina dan maka shimfiɗa ne. Ya ban ba da ansan da ka tambaya, ban baka ansan ka. To wannan abin da mata suke yi sai ƙarfin gwiwa cewa to tunda an shiga wani hali, to su mata sai suka creating kansu wannan kanun business domin ne suna ragewa iyayensu da kuma kansu wahalhalun rayuwa da suna biya kansu abubuwa kala kala. Yanzu akwai yana da ta guda mun, wallahi harkar ɗan kasuwanci take shi biya kanta makaranta, iyayen ta ba za su iya mata ba, so ta kama kanta kuma take
Kuma abin da ya shafi irin harkar sana'a ta zamani ba wani
Yawwa, idan aka yi ta zamani kuma DMD, akwai mata wanda suke harkar data, suna da application nasu kamar yadda muke shi na data, ko mata ne.
Irin yanzu ko mace haka.
Iya, mata Yawwa, akwai da mata fi mu ƙarfi ma har yanzu a Najeriya. Ina faɗi sunan kamar ta kowa ya san ta, na mace ne, budurwa ma har yanzu ta aure ba. To duk gasu ta zama miliyoniya, har plaza ma ta Abuja. kusan shekaru Ko da sana'a da take nan plaza take shi Abuja.
Na wannan sana'a. Masha
Sai da Allah ya buɗa ta ƙarfi ta waye. Duk abubuwa ne masu kyau wanda yanzu wayewar ta ta zo, an ajiye wani batun al'adar he mace za ta yi mu'amala, an ajiye shi a gefe, an zo ana yi. Kuma duk mace ta waye da ta idan ta fara buɗewa kan harkar kasuwancin nan kaɗan kaɗan, to wallahi za ta tsunduma ainihin online ɗin. Akwai content creator mata da yawa, akwai zai Akwai kala kala, kuma duk sana'a zaki ake kama mutuncin ki, ko ya ganki ki muke darajar ki, ba ki da wani matsala, sai dai ki ga dama kika balaga da kanki.
Tabbas. Sosai ma.
To wannan kasuwancin don mata masu ba zai a ce ba za su yi harkar kasuwanci yanar gizo ba, inda za su kama darajar su, mutuncin su, kirkin su, alhamdulillah. Duk hanyoyi na ci gaban da ko ka aure ta tana da source of income ɗinta mai kyau, kaga ya za zauna lafiya. A zamanin za ka aure na rabuwa saboda matar kullum mata wani kasuwanci ko kaɗa a gidanta, kullum ba ni ba ni ba ni.
Mazaje yanzu ba sa so akan an ɗaura
Yawwa, mazaje yawwa yanzu mazaje yanzu ka duba rayuwar yau da gobe, akwai ustazai da malama wanda ba su ga matan suna mu'amala mutane da ba sa bari su aiki, amma yanzu da kansu ke ma wasu aiki, so sun ga ta mu so rayuwar ta yi tsada yanzu.
Sosai.
Akwai abubuwa da yawa wanda lokaci ake zaman lafiya ba a yin su, amma in saboda mai so a gudun matsaloli ko wasu abubuwa, amma rayuwa ta tsara yanzu, wanda zaka ta wata za ta aiki ga yana mata aiki. To haka duk lamarin sai muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'in da masifa da muke fama a ciki, amma abu ne mai daɗi ba, amma kuma ya koyar da mu darussa kala kala, ya ƙara buɗa mana ido kala kala, mun ƙara fahimta wasu abubuwa. So da duk lokacin Allah ya jarabci ko ta bala'i ko wani masifa ko wani abu, to dole za ku ƙara ɗaukar darasi a ciki.
Sosai ma.
Dole za ku ƙara hankalta, ku zama cewa kun fahimci wasu abubuwa wanda shi Allah ne kaɗai san abin da za ku ilimin za ku ƙara sama dangane da wannan abun da ya same ku.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, in kana kallon mu ne a daidai wannan lokaci, kana tare da sashin Hausa na El Shalami Television da ke watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwa na intanet. To comrade, daga ƙarshe me zaka ce wa masu sauraro?
To masu sauraron wannan tasha, gaskiya muna muku fata alkhairi ko muna godiya a gare ku. Wannan tasha ta ɗan uwan matashi, ba abin da ya kamata mu ƙarfafa masa gwiwa, Da shawarwari da abubuwa da kowane iri, domin mai mun ga wannan tasha ta zama ɗaya daga cikin tashoshin da ake ji ta arewacin Najeriya, insha Allah. Wannan shine babban fatan mu.
To, masha Allah, muna godiya. A madadin gidan talabijin na Elshalami Television da ta sahale wurin kawo muku wannan shiri na Makomar Matasa, sai babban bakon namu, Comrade Abba Sani Fantami, da ya kasance da mu a wannan mako. Ni da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.